Yayi sallah ma annabawa baki ɗaya, wal mursalina, da manzanni, yusalluna khalfahu, suka yi sallah bayan shi, li bayyana zalika, domin ya bayyana musu haka, domin hakan ta bayyana, li ta bayyana ko li ta bayyanu zalika bi zalika, dan ya bayyana da haka fadlu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, darajar manzon Allah ya ɗaukaka hatta cikin annabawan ma, wa sharfuhu, da kuma ɗaukakar annabi, wa annahu al-imamul matbu, annabin kanshi limami ne, jagora ne, abin bi ne. Yayin idan annabawa kakab ɗinsu manzan Allah za su ba kansu, dole sai sun ba annabin. To ina kuma ga wanda ba annabi ba? Ina kuma ga wani malami da zai ce shi ma ya cancanta a bi shi, ya cancanta girman da za a ba manzan Allah da darajar da za a ba manzan Allah a bi shi? Ai kun ga rigimar da ake ta yi, na gaya muku jiya cewa mutane yanzu sun tattaso da ana zaune lafiya suka zo suka ce wai waliyai sun fi annabawa daraja, Annabi Muhammadu ne kadai da yake shi annabi ba zai taɓa ba, amma duk waliyai sun fi annabawa daraja. Sai muka ce ba musallama ba. Sun kawo hujjojinsu wanda yake hujja ne rababbu, ba su da gindin zama a addinin Musulunci. A cikin hujjojin akwai ƙarerayi wanda da zaran ka karɓa ka ce eh, kun yadda waliyai sun fi annabawa daraja, kuna karɓa musu sai su ce to waliyinsu ya fi Annabi Ibrahim, waliyinsu ya fi Annabi Nuhu. Haka za su faɗa, ƙirƙiri za a faɗa haka. Amma tun da rashin sallamawan mu gare shi yanzu zai sa dole ba za su iya bayyana aƙidar kai tsaye ba, amma aƙidar su ko shakka babu waliyansu sun fi duk annabawan Allah daraja. Kaga yanzu Annabi Ibrahim da Allah ya ce wa takazallahu Ibrahim kalila, shi ba a bakin komai yake ba. Ya za ka haɗa mutumin da Allah yake mishi wahayi ga Annabi Musa da Allah ya ce wa kallama Allahu Musa mai taklima, Allah ya magana da Annabi Musa magana, kai waliyinka ba taɓa magana da shi ba ka ce wa ya fi annabawa. Ga Annabi Ibrahim, Allah da kanshi yana cewa wattakaza Allahu Ibrahim khalila, Allah ya riƙe Ibrahim khalila, kai wa ya ambaci sunan waliyinka? Ba wanda ya ambace shi. To kuma ka zo ka kaya kayan da nayin ka zo ka ce waliyai duk sun fi annabawa daraja. Wayannan annabawan da Allah ya aiko suka yi gwagwarmaya da kwatan kwatan abin da annabawan suka yi su ba su yi ba. In za ka haɗa imaninsu kaɗai ma, ga ma sahabbai kusa kusa ma, a gama gamawa ma da sahabban tukuna kafin aura wajen annabawa. Jama'a, kun fahimci wani abubuwan da kyau ko abubuwan da ya faru yanzu? Ko Annabi sallallahu alaihi wasallam da kanshi ma, idan da akwai wani duk duniya akwai waliyin da ya kai Sayyidina Abubakar? Babu waliyin da ya kai Sayyidina Abubakar, domin yana daga cikin mafi girman waliyai, mafi ficin waliyai. Amma annabi, akwai abin da ya faru tsakanin Abubakar da Umar lokacin da aka kawo mutane an je an yaƙi an kama bayi. Annabi yana neman shawara Abubakar da Umar kan me za a yi akan bayin nan. Umar ya ce a kashe su. Abubakar ya ce a'a, shi a nashi su kawo fidiya, ma'ana kowa ya fanshi kanshi da abin da yake da shi. Idan kana da dukiya ka fanshi kanka, in baka da dukiya, in kana da wani sana'a ko wani fikira ko wani technology da kake da shi ka koya ma wani musulmi, shikenan ka fanshi kanka. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ɗauki shawaran wa? Sayyidina Abubakar. Sai ya bar shawarar Sayyidina Umar. Sai ya ce amma kai Abubakar, zuciyanka irin zuciyar Annabi Isa ne, kai kuma Umar zuciyanka irin zuciyar Annabi Nuhu ne. Kaga bai ce sun fi su ba, bai ce, ya ce dai zuciyar irin tasu ce. Kaga in ma akwai wani fifiko da Annabi zai yi da tun anan ne. Ga Annabi yana cewa law kana nabiyyun ba'di la kana Umar, da akwai wani annabi bayana da Umar ne. Amma duk annabi bai taɓa fifita sama da annabawa ba. Kuma ko da Allah zaka je na kawo daraja da waye, zaka je na kyaca wato ainihin wato wasiddiqa ya ce wato da ya fara kawo daraja sai ya fara kawo annabawa, sannan ya kawo siddiƙai, sannan ya kawo shahidai, sannan ya kawo bayan Allah salihai. Su kuma waliyai suna cikin bayan Allah wane ne? Salihai. To rigimamman mutum kawai sai zo ce ga wanda aka bashi littafi ya zo yanzu Annabi Nuhu sai da shekara 50,000. Walaqad arsalna Nuhan ila qaumihi falabisa fihim alfa sanatin illa 50 mi ama, sai da shekara 50,000 yana gwagwarmaya a zuwa karɓa addinin Allah. Kawai wani wali kai da dare ɗaya yana zaune dare ɗaya ba abin da wani bai ma taɓa musulunta ta hannun shi ba, wai sai zo cewa ya fi Annabi Nuhu. Wannan aƙidar ana so a raina mutane hankali da ita. Kuma idan aka yarda aka amsa, to nan gaba ma har annabin sai an taɓa. Jama'a, wannan yana daga cikin abu wanda yake mafi muni wanda mutane suke aikatawa. Allah subhanahu wata'ala ya shirye da mu. To sai ya ce Wato shi annabi ya zamanto mai ɗaukaka.